Kuskure ne. Magaji gaji ko ba a cewa Allah na nan kawai na kuskure ne. Ka faɗa musu ɗaya karatu ya kace Abdulkadir Jilani ga abin da ya ce. Wanda duk ya magaddama faɗa mai da yawa. In ya ce maka yana ka ce mai littafi ne Alguniya li talibi tariqil haqq, kaji sunan littafin ku. Littafi ne na mai neman mai hanyar gaskiya. Wanda ka neman hanyar gaskiya to shi ke kula da wannan. Kaji yadda ya samu littafin suna. Allah ya datar da mu. To wannan kenan cikon abin da muka faɗa na wajen malamai 12 dozin ɗaya. To ga gyara nan mun aza. Magana Abdulkadir Jilani gyara ne akan maganganu dozin ɗaya na malamai. Akwai maganganu malamai guda 50 hannunmu a kai. Kaga littafi nan. Maganganu malamai 50 akan wannan muna da to, amma dai mun ji dozin ɗaya da gyara a kai. Allah ya samu dace. To bayan shi abu na biyu sai hukuncin wanda shi ko bai yadda ba da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama ya daidaita sama al'arshinsa, ya ji cewa a'a Allah yana nan ko ina da zati ne. Malamai sun yi magana malam sama da shekara 1000 akan hukuncin wanda ke da irin wannan tauhidi da aƙida. Abin ba ƙarami ba ne, ba abin wasa ba ne. Mu kula, duk mai neman gaskiya ya kula ya bi ilimi abin da Allah da manzonsa da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da a'imma sun ka faɗa. Na farko, Abu Hanifa, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Abu Hanifa ai ba na yau ba ne ba ko? Eh? To ga abin da ya faɗa, kamar yadda ɗaya daga cikin ɗalibansa ya hikaito. Akwai Malam Abu Muti, akwai Malam Abu Muti'in Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi, wannan sananne ne wurin malamai. Sahibul fiqhil akbar, sahibul fiqhil akbar, wanda shi adda littafin da ake kira Al-Fiqhul Akbar. To wannan malamin ya ce sa'altu Aba Hanifata amman yaqulu la a'rifu rabbi fis sama'i aw fil ardi. Yace na tambayi Abu Hanifa dangane da wanda ke cewa ni ban sani ba shin Ubangiji Allah na sama yake ko ƙasa yake? Ni ban sani ba. Yace ma Abu Hanifa, Allah ji kan mallam, wanda ke wannan magana yaya hukuncin sa? Faqala, sai Malam Abu Hanifa ya ce kad kafara, wanda duk yayi wannan magana ya kafirta. Uzuri kawai sai in jahili ne sai a karantar da shi. Wanda duk yayi wannan magana da ilimi ne, kaji in ji wa Abu Hanifa, kuma kaji ɗalibi ne ya tambaye shi, ya ce qad kafara, haƙiƙa ya kafirta. Don me? Allah ji kamala ya ce li anna Allah ta'ala ya qulu ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ce Allah ya ce Allah mai rahama ya daidaita sama al'arshi. Sai Abu Hanifa bayan ya kama wannan aya ta suratu Taha ya ce wa arshuhu fawqa samawa, abin nan fawqa samawati. Ya ce al'arshin Allah ko saman sammai ne bakwai yake. Kaga don haka mutum ya ce mutum ya yi karatu yana mallan ko ɗalibin ilimi ko mai sauraren karatu ko wanda ya yi fatawa an gaya mai ko ya ji karatu ya ce shi duk da Allah ya ce yana sama shi bai yarda ba, ya karyatawa. To shine baga kaji abin da Abu Hanifa ce hakika ka fita, sai kawo aya guda irin wa'anga sun mastawa alal arsh, sun mastawa ala, mun karanta guda bakwai irin su cikin Qur'ani wanda ba su ɗaukar tawili. Duk tawilin da za ka yi duniya, in kai asibe waihi, in kai akigo, wayan ga gogaggin malaman arbiya kenan na nahawu, babu da za ka yi da wa'annan ayoyi guda bakwai. To sai ɗauko guda cikin su ce don gashi Allah ya ce kaza, Allah bai cewa kaza ne, kai ko ka ce kaza. Kaga ka Musa wannan sani, kowa ya sani, duk wanda Allah ya ce kaza mutum ya karyata na Allah kafirci ne. Wanda annabi ya faɗa mutum ya karyata annabi ya sani ba jahili ba ne, kafirci ne. Kuma ai ba wanda zai yi haka. To mutum ko baba ne na magana ya ce karya yake, ai dan albarka bai wannan. Ka gani? Ita mutum baba ma Mutum ɗaya ya zo yau daga wata duniya baka san shi ba, ya miƙe ɗaya ya ce maka shi awwa ne ɗan wane, daga ƙasa kaza yake, kuma jiha kaza, gari kaza, shekaru ne kaza, ya mallaki kaza da kaza. Za ka gane tashi? Mutum ɗaya ya tashi ya ce ma wane ne kaza kaza, ko faɗi ga kaza ne ga kaza, ba a ƙaryata shi. To yaushe Allah ka zuwa cikin Qur'ani ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kai ko ka zo ka ce a'a? Ha, subhanallah, ai wannan abin bai ma saurara, akwai tashin hankali ciki. To kaji abin da sa Abu Hanifa ya ce ga yadda matsalar take. To bayan shi sai malam ya sake ce mai, shi Abu Muti'in, Malam Hakam bin Abdullah Al-Balkhi, sai sake ce ma Abu Hanifa, ya ce faƙultu, sai na ce innahu ya ƙulu aqulu alal arshi stawa, walakin qala la yadari al arshu fis sama'i aw fil ardi. Yace Allah ji kan malam, to mutum ne yake cewa aqulu alal arshi stawa, eh, ina cewa Allah ya daidaita sama al'arshi, walakin sai dai qala ya ce la yadari al arshu fis sama'i aw fil ardi, bai sani ba shin al'arshi sama yake ko ƙasa yake. Ka sai mutum mai son gaskiya. Ya ce to Allah ji kan mallan, in mutum ya faɗi haka ya kenan? Qala idza ankara annahu fis sama'i faqad kafara. Mala ya ce sai Abu Hanifa ya ce mini idza ankara, in yayi inkarin annahu fis sama'i, al'arshi yana sama, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan abin nan maganar Malam Abu Hanifa kenan. Allah ya gafarta mishi, Allah ya yi mishi rahama. Abin nan bayan shi sai kuma maganar Malam Muhammad bin Yusuf, ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari. Ka ji hukuncin wanda ya inkarin Allah yana sama ya daidaita sama al'arshi ko? Daga wa? Abu Hanifa. Yana gaban su duk ga malaman mazhabobi da ka sani, babu wanda ya ga ko ido ne, ba wanda ya lokaci guda da shi. Babu. Yana da isa da su. Don haka ma wasu malamai suna sa shi cikin tabi'ai cewa ya haɗu da wasu sahabbai daga cikin ƙananan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu na sa shi cikin tabi'ai. Yana ƙurya da su Imamu Maliku. To duk da Imamu Maliku shekara ta 95 aka haife shi bayan hijira, balle Abu Hanifa. Shekarar da Anas dan Malik ya rasu, shekarar da an kafi Imamu Maliku. Wannan shekara Anas dan Malik ya rasu. Amma kaga ko da ya rasu akwai sauran sahabbai duniya. Ba shi ne na ƙarshe ga rasuwa ba. To wannan kenan. Abu Hanifa na da shekara wajen 1000 da ɗaruruwa da rasuwa. To bayan Abu Hanifa sai Malam Muhammad bin Yusuf, malamin Imamul Bukhari ne. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Abin nan, wannan Malam Muhammad bin Yusuf ya rasu hijira na da shekaru 212. Yau shekaru ne 1230 da wani abu da rasuwa. Imamul Bukhari ya faɗa cikin littafi ne Kitabu Khalqi Af'alul Ibad, ya faɗa ya ce ƙala Muhammad ibn Yusuf, Malam Muhammad ɗan Yusufa ya ce, man ƙala inna Allaha laysa alal arshi fa huwa kafirun. Duk wanda ya ce Allah bai daidaita sama al'arshi ba, kafiri ne. Sai in menene, jahili ne bai yi karatu ba, ko ya yi karatu bai gane ba, takwali ne. Amma in malami ne ya yi karatu kuma ya gane, ya yi inkarin wannan, to da irin shi ake. Ɗalibin ilimin da ke karatu ya yi irin wannan magana, da iri ne ake. Mai sauraren karatun da yana zaune ake karatu ko fatawa ya an ka faɗa mai yaji ya gano ya ce kai bai yadda ba da Allah ya ce yana sama la'arshi, bai yadda ba da annabi ya ce tana da imani tunda ta ce Allah yana sama, shi bai yadda ba, kafara shi ma. Wanda adda jahilci ne ake ma uzuri, jahilcin shi ma wanda ake uzuri a kan shi, ba jahilcin ganin dama ba.
Jahilcin da bai ɗan tuwo ɗaya ya sabbaba da hira a majalisu, shi ɗaya ya sabbaba mutum jahilci ba irin shi ba. Ai biɗan tuwo ne. Allah ya samu dace. To Malam Abu Yusuf mun ji abin da ya faɗa, malamin Imam Bukhari ne. Kaji Imam Bukhari ya faɗi magana tashi a cikin littafinsa Khalqu Af'alul Ibad. To haka nan ma abin nan ai mai tambaya, an ce mishi waƙila malam abin nan Imam Bukhari ya ce waƙila li Muhammad ibn Yusuf, an ce Malam Muhammad dan Yusuf wata rana a daraktan nasa alajikan mallan ka riske mutanen, ma'ana magabata na gari, ka haɗu da su. Fa hal sami'ta ahadan yaqulu alqur'anu makhluqun? Ka taba jin wani cikin su ya ce alqur'ani halitta Allah ce, ba magana Allah ba? Fa qala ash-shaytanu yukallimu bi hadha, ya ce shaytani dai cikin malamai da mutane shi ke faɗin qur'ani ba magana Allah ba ne, halitta Allah ne. Yace man yukallimu bi hadha fa huwa jahamiyun, duk wanda ya ce alqur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba ne, ya ce wannan ba jahame ne, mai biya hanyar Jaham ibn Safwan ne az-Zindiqu. Ka subhanallah. Sai ya ce wal jahamiyyu kafirun, shi ko Jaham ibn Safwan ya ce kafiri ne, kuma wanda duk akan wannan hanyar ba jaham ya ce shi ma kafirun, kafiri ne. Malamin Imam al-Bukhari. Wannan Imam al-Bukhari yana zaune ce aka tambaye malam, malam sai ya ba da amsa ya ce to ga yadda abin yake. Allah ya tsare mu. Malam Nu'aimu dan Hammadu, Allah ya gafarta mishi ya yi mishi rahama. Ya rasu hijira na da shekaru 226, shekaru 1200 da wani abu shi ma da rasuwa da 21. Babu na yau cikinsu, duka ƙuriya suke. Don haka Ahlus sunna wal jama'a hanyar su titi ne express, hanyar magabata na gari suke akai, ba sabon abu ba ne. Kaji su duk 'yan shekara 1000 ne da wani abu. Sun linka a Shehul Jelani, shi ma kaji abin da ya ce 800 da wani abu, su 1200 da wani abu. To wannan malamin ya ce man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara, duk wanda ya kwatanta Allah da halittunsa ya ce ya kafirta. Wa man ankara ma wasafa bihi nafsahu faqad kafara, wanda duk yayi inkari yayi musu abin da Allah ya siffanta kai ne da shi, ya ce shi ma hakika ya kafirta. Walaysa ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan, babu wani kamanceceniya kamanta Allah da halittunsa a cikin abin da Allah ya siffanta kai ne da shi ko manzonsa ya siffanta shi da shi, ya ce babu. Saboda Allah ya ce yana sama, ya daidaita sama al'arshi, ya ce wannan babu kamanta, Allah bai kamanta kai ne da halittunsa. Saboda manzon Allah ya ce Allah yana sama, ya tabbatar da baiwa, ya ce Allah yana sama da sama al'arshi, ya ce wannan ma abin da manzon Allah ya faɗa da sauran duk sifofin da siffanta Allah, ya ce babu wani tashbihi, ba wani kwatan kamanta Allah da halittunsa ciki. Kai ne yanzu ka samu wahami saboda ba kabin hanya Allah da ta manzonai da magabata na gari, kana bin hanya ‘yan baya ne, sai ka samu matsala. Kana yin tunani da hankalinka ne cikin abin da ba a tunani da hankali. Addinin musulunci, musamman tauhidi da aƙida, sifofin Allah da sunaye ne, su ba a tunani, ba a ijtihadi, ba a ƙiyasi, ba a komi. Da ka ce Allah kaza ne, kawo dai Qur'ani inda ya faɗa, ka kawo inda manzo ne faɗa, don bayan Allah ba wanda ya yi manzon Allah sanin Allah, ko kai shi ba a yi ba ne. Ba ka da wannan komi ka faɗi, ka wada da kai kake yi. Kuma ko kulba jima sai asirin ka ya tono. Haka nan matsalar ilimin addinin musulunci take. Kwai ƙarya a addini da rai ne ko bayan mutuwa ta yi sai an karyata shi, ko gaban mutane ranar kiyama za a karyata shi gaban jama'a tun zamanin Adamu har ƙarshe. Ba a yin haka ne. Abinda an daidai ka faɗai kawai, ko ba ka yi ka kauce ɗai, kaga an yi 1-0 ba a yi 2-0 ba. To Allah maɗaukin sarki ya tsare. Abin nan magana ta huɗu ita ce maganar Imamu Tirmizi, Muhammad bin Ismail kenan a Tirmizi, majan ƙwarai ko rawahu Tirmizi, shi Tirmizin Yawwa, mai Sunan Tirmizi. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Ba na yau ba ne. Imamu Tirmizi ya rasu hijira na da shekaru 280 daidai, 280 daidai. Shi ma kaga yau, shi ma ya kai nawa? Ya kai 1000 har da wani abu sama da rasuwa. Imamu Tirmizi ya faɗa, ya ce ƙala, ya ce sami'tul muzaniyyi muzaniyya, naji malami na Imamul Muzani. Kaji ko? Gaba da gaban ta fa. Shi da kai ne Tirmizi mai shekara 1000 da wani abu da rasuwa ce naji malamin mu Imamul Muzani yana cewa, ya ƙulu, yana cewa la yasihu li ahadin tauhidun hatta ya alama anna Allah alal arshi bi sifatihi. Yace tauhidin wani daga cikin mutane la yasihu, baya inganta, hatta ya alama anna Allah alal arshi bi sifatihi, har sai ya san da cewa Allah yana sama al'arshinsa da dukkanin sifofinsa, ma'ana da zatinsa. Kaji abinda Imam Muzani ya ce ko? Tirmidhi yana zaune ya ce qultu, sai na ce alaji kan malan, mislu ayyi shay'in, misali wace siffa kenan da kace sai mutum ya da Allah na saman al'arshinsa da dukkanin siffofinsa? To mislu ayyi shay'in, misali wace siffa? Qala, sai malam ya ce min sami'un basirun alimun qadirun, irin waɗanda sifofi. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. To wannan abu na huɗu kenan. Abin nan, shi malamin Imamu Tirmizi shi kuma ya rasu hijira na shekaru 226, 226. Imamu Tirmizi kuma 270 a da 80. To sai magana ta biyar, har yau dai maganar shi Imamu Tirmizi, yanzu ba daga malami ne ba, yanzu shi da kai ne. Ka sani a Tirmizi malami ne? Awo, ka sani shi da kai ne malami ne, kuma mina salaf, shekara 1000 har da ɗari da wani abu. To shi da kai ne Imamu Tirmizi gashi yake cewa man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara. Duk wanda ya kwatanta Allah da halittunsa, hakika ya kafirta. Wa man ankara ma wasafa bihi nafsahu faqad kafara. Duk wanda ya inkarin abinda Allah ya siffanta kai ne da shi, hakika ya kafirta. Yace kuma wa laysa ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan. Kaji ko yadda malami ne ya karantar da shi, shi ma yayi haka nan ya riƙe, shi ma haka ya rinka gaya ma mutane karatu. Nassin abinda malami ne ya faɗa ne. Allah ya gafarta mishi. To bayan Imamu Tirmizi sai magana ta shidda, sai Imamu Darimi. Kana ji an ce rawahu Darimi. To sai Imamu Darimi. Imamu Darimi, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, yana cewa fa qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li jariyati Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami. Imamu Darimi yace maganar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ga bai wannan ta sahabin nan Muawiya dan Hakam as-Sulami, innaha mu'mina. Ba haka yace ba? Atiqha innaha mu'mina, yace mai ka yanta ta, mu'mina ce. Imam Darimi yace kaga ga magana da manzon Allah ya game da bai wannan, yace dalilun ala anna law lam tu'min bi anna Allah fis sama'i lam takun mu'mina. Yace wannan dalili ne, hujja ce akan cewa da bai wannan bata ce Allah na saba ba, to da bata zama mumina ba. Yace kuma wa annahu la yajuzu fi raqabati illa man ya abinna illa man ya hi abinna man ya hiddullaha annahu fis samaa. Yace kuma baya halatta, don haka bai halatta mutum ya yanta wuyan wata baiwa ko bawa sai wanda ya tabbatar da cewa lalle Allah yana ina? Yana sama. Kama qala Allah wa rasuluhu, kamar da Allah da manzonsa suka faɗa. Allah ya ce yana sama, manzon ma ya ce Allah na sama. Ya ce to bai halatta. Ka ji wani fikihu da ya ciro na ko? Saboda annabi da ya ce ma annabi yana son ya yanta ta, daman ba yanta Bawa ko baiwa sai mu'minai. Sai Annabi ya ce to ka kawo ta. Ya mata jarabawa in gani in har mu'mina ta, don ka yanta wadda a mushrika ko kafira. To shine da an ka zo jarabawa kenan. Aina Allah? Ya jariya, aina Allah? Baiwa, ina Allah yake? Sai ta nuna, ta ce Allahu fis sama, ta ce Allah yana sama. Ya ce mata to ni wane ne? Man ana, wane ne ni? Ta ce anta Rasulallah, kai manzon Allah ne. Sai ce mai yanta ta mumina ce. To don haka Imamu Darimi ana ya ce to ka sani baya halatta ka yanta wani bawa ko baiwa sai wanda ya tabbatar da cewa Allah na sama. Wanda duk bai yadda Allah na sama ba yana bawa jirgin dan karo ku ta tafiya da shi ta azama taki zuwa gona. Sai ya gano inda Allah yake, ya tabbatar. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To wannan kenan. Maganar shi ta biyu, shi Imamu Darimi yake cewa faman amana bi hadha alquran, duk wanda ya imani da wannan Qur'anin, allazi ihtajajna minhu bi hadhihi alayat, wanda muka kafa hujja da shi da waɗannan ayoyi nasa da ke ayoyin da ke cikin sa, wasu abin nan a wanda muke kawo hujjoji da ayoyin nan da ke cikin Qur'anin, sannan wasaddaqa hadhar rasula, kuma ya gazgata wannan manzon, allazi ruwina anhu hadhihi riwayat, manzon da muka ruwaito waɗannan ruwayoyi na hadisan da kaga mun ruwaito, to lazimahu al-iqraru bi anna Allah bik abin nan bi kamilihi fawqa arshi, wajibi ne gare shi ya tabbatar a zuci kuma ya furci bi anna Allah, cewa lalle Allah bi kamalihi, gaba ɗayan zatinsa, fawqa arshihi, yana saman al'arshinsa, fawqa samawatihi, kuma saman sammainai. Wa illa, in ko ba haka ba, falyahtamil qur'anan gaira haza, ya je ya bi wani qur'ani wanda ba wannan. Shi kan wanga da an ka aiko manzon Allah abin da a ciki kenan. Fa innahu ghairu mu'minin bi haza, lalle shi mai irin wannan aqidar bai yi imani da wannan qur'anin. Don cikin qur'anin Allah ya faɗa yana sama. Ko da suratul mulki tabara hizo 4, a amintum man fis sama, man fis sama har biyu a ciki. Yanzu kun aminta wanda as sama, kun aminta da wanda as sama har biyu. Allah da kai ne faɗa. Kuma ka zo ka ce Allah ba ya sama. Karan aiki ne, duk bannar da aka yi duniya ba ta kai wanga ba. Duk da kisan kai bai kai wanga ba. Kisan kai zunubi ne babba, sai mutu halatta. Wagga magana mutum na da ilimi ya ce a'a Allah bai sama yana koina, shi kafirci. Allah ya sawaka. To kaji Imamu Darimi ga magana ta uku. Magana shi ta uku yake cewa fallahu tabaraka wa ta'ala fawqa arshi. Allah mai albarkatu da ɗaukaka yana sama al'arshinsa, fawqa samawatihi, saman sammansa bakwai, ba'inun min khalqi, yana nesa rabe da halittunsa, baya tare da su da zatinsa. Faman lam ya'rifu bizalika, duk wanda bai san Allah da haka din ba, cewa Allah na sama sama al'arshi, lam ya'rif ilahahu allazi ya'budu, bai san Allahnsa da yake bauta ba, bai san shi ba. Kawai da kai kawai mutum ke yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu kuma ya tsare mu. To sai kuma a maganar Abubakar Muhammad ibn Ishaq bin Khuzaima. Ibn Khuzaima, kana jin rawahu Ibn Khuzaima. In ka cire Bukhari da Muslim, wannan sunanu Ibn Khuzaima ya fi duk sauran sunan inganci, don shi ma ake kira ne Sahihu Ibn Khuzaima. In ka cire Bukhari da Muslim, sauran waɗannan sunan da ka sani, wannan littafin Ibn Khuzaima ya fi su inganci. Haka wasu malaman hadisi suka faɗa. Kijigi ne, dake ne, ƙafafunsu sun kama ƙasa dangane da harkar ilimi, musamman sunna ta manzon Allah. To Ibn Khuzaima nan anti babba da kike jin ana cewa rawahu Ibn Khuzaima, ga abin da ya ce dangane da hukuncin wanda bai yadda Allah na sama ya daidaita sama al'arshi ba. Yace man lam yuqirra bi anna Allah ta'ala ala arshihi faqad istawa fawqa sab'i samawatihi fa huwa kafirun bi rabbih. Yace duk wanda bai yadda ba da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama al'arshinsa, ya daidaita a saman al'arshin saman sammai ne guda bakwai, ya ce fa huwa kafirun bi rabbi, wannan ya kafirce ma ubangijin shi.
Sai ya ce yustatabu, za a nemi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba shikenan, walillahi alhamdu. Wa illa duribat unuqu, in bai tuba ba a sare wuya ne. Mamakin ji wannan rawahu Ibnu Khuzaima da kin kayo can makaranta. Kin ji abin da Ibnu Khuzaima ce shine hukuncin duk wanda ba jahili ba ne ya ce sa Allah baya sama, bai daidaita kan al'arshi ba, za a nemi ya tuba. Karan aiki ne don ya karyata Allah, ya karyata annabi, ya karyata sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, al'a'imma tun daga ba Abu Hanifa har zuwa ga Imamu Ahmadu, har su malaman hadisi su Bukhari, su Muslim, suwa suwa suwa, duk ya karyata su, har zuwa ga mai risala duk ya karyata su. Don haka za a nemi ya tuba. Abin da ya kafirci ne, karyata Allah da annabi kafirci ne. Za a kai ƙara ne ga shugaba, za a ba shi kwana 3, in ya tuba shi kenan, in bai tuba ba ya ce a sare kai ne da takobi, zindiki ne. Kuma in an ka sare shi bai tumban ba, ya mutu kafiri ha. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka. To sai abin nan Malam Kasimi, Imamul Kasimi ko yake cewa wa man zanna bihi annahu laysa fawqa samawatihi ala arshihi, duk wanda ya tabbatar da cewa lalle Allah baya saman sammai ne akan al'arshinsa, ba'inan min khalqihi, ya nisanci halittunsa, faqad zanna bihi aqbaha zanna, ya ce haƙiƙa wannan ya zata ma Allah mafi munin zato, bai kyautata ma Allah zato ba. Ya za a ce mahaliccin bayi, abin bautar bayi, a ce shi da su duk suna na wuri guda? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. Baka ganin duk masu girma ko mai unguwar ku kaje wuri ne, a inda kuka zama daban, shi ko inda yake wurin zama ne daban. Ba ga ciyaman na garin ku ba, baka ga gwamnan garin ku ba, ga shugaban ƙasar ku ba, wurin zaman ka daban, wurin zama ne daban. Ba ga sarkin garin ku ba, wurin zaman ka daban, wurin zama ne daban. Baya haɗewa da kuwa. Ko ka je fadar sarkin garin ku ka zauna fadar, inda kaka zama da ba inda sarki yake daban. To kuma kai sai ka ce Allah yana nan ƙasa ya game shi da halittu ne duka duka, an haɗe shi da su. A ba a yin haka ne. Ko ɗaurin aure an ka to wurin zaman masu mulki na duniya ma daban ne. Ko wurin tafsiri aka zo na Qur'ani ko karatun addini aka yi, masu mulki shugabanni na jihar ku, na garin ku, in sun ka taho, inda aka ba su wuri su zauna daban ne. Ba ga ko sallar juma'a bayan an ka taho yadda aka yi muku, in sun ka taho duk cewa kai ku tashi da nan, ba ku zama ku da masu mulkin ku, ƙara ku can gaba su zauna. To ubangijin ka zai dawo ya haɗe tare da ku? Haba, ka muna nama Allah zato. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To mu tsaya nan, mun kai daidai lokacin tar da sallah 8:09. Kada mu saba da overtime, sai mu aje nan. Wannan mun ji maganganun malamai rabin dozin da gyara game da hukuncin wanda bai yadda Allah yana sama ba, ya daidaita saman al'arshinsa. Kaji magana ba ƙaramin magana ba ce. Don haka kowan mu ya ƙoƙari ya kula, ya gyara makai da ya zama. Wannan ita ce shine tauhidi da aƙida ingantatta ta musulunci. Wanda duk bai da wannan, kaji abin da malamai suka faɗa tun daga Abu Hanifa har ya zuwa ƙasa. Sannan kaji shi ma manzo Allah haka ya tabbatar cewa wanda bai da wannan babu imani tare da shi. Shi ma manzo Allah kaga haka shi yasa ce ma sahabi ne kamin baiwa mata jaraba, ce mata ke ina Allah yake? Sannan ya ce yanta ta mumina ce. To wanda duk bai yadda da wannan ba, da ilimi ne ba jahili ba, malam ko almajirin malam ko mai sauraron wa'azi ko wanda ya yi tambaya, to shi hukunci ne ba musulmi ba ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu ko maɗaukin sarki ya sawaka. Za mu aje nan shi abin da lokaci ya bamu. In mun zo wani sati za mu ji wanda suka fara ƙirƙiro wannan ɗabi'ar, wannan aƙida cewa Allah baya sama, yana nan ko ina ƙasa tare da halittunsa. Za mu ji wannan wani sati insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.